Kasar UAE ta gaya ma Saudi Arabia da kuma sauran mutane ƙasashen da ke cikin OPEC wai ta fita cikin wannan ƙungiyar nan na mai, za ta koma gefe ta yi abinta. Assalamu alaikum, duk da kake saurara, suna na Fuad Umar. Ka kira abokan arziki ka gaya musu za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Yanzu yanzu na zan break wannan maganan ga easily yadda mai sauraro za ka fahimci, za ki fahimci. Let's go. Muna fata duk da kake saurara mu duniya kana cin koshin lafiya, Ubangiji ya ba duniya gaba ɗai zaman lafiya. Wato ƙasar UAE da ke cikin Middle East, Gulf nan, kasa ne da yake Ubangiji ya mata arziki kuma ana ji da ita. A cikin arzikin da ya mata kuma tana da mai, mai da ke cikin kuma yana da yawa, shi ya kai ta shiga cikin wani ƙungiya da ake kiran wannan ƙungiyar nan OPEC, inda Saudiya ita ke jagoranci. To wannan OPEC ya kamata mu yi in ba da wani breakdown tarihin shi kaɗan sannan mu ci gaba, domin nan Cable FM ne, in Fuad Umar ya sallama an san abin da ke biyowa. Wato wani shekarun baya ne da ake kiran wannan shekara 1960. 1960 wani ƙasashe guda guda biyar suka zo suka tattaru suka kafa wannan ƙungiyar da ake kiranta wato OPEC. Wannan ƙasashen kuma sun kafa wannan OPEC nan kuma ne da dalili. Ƙasar Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia da Venezuela. Wannan ƙasashe guda biyar. Kafin 1960 nan, akwai wasu kamfanoni guda-guda bakwai. Wannan kamfanonin Exxon, Mobil, Chevron, Gulf, Texaco, BP, Shell, su guda-guda bakwai ga su ke control mai, kasuwa na mai duniya gaba dai. Su ne suke gwadawa nawa za a sadda mai, kuma adadin mai nawa za a kawo kasuwa. To ƙasashen nan da na lissafa guda biyar da suka kafa OPEC, mafin yawancin mai da wa'anga kamfanonin ke yawo da shi duniya suke sayarwa, wato ana fitowa da shi wannan ƙasashen. Shi wannan ƙasashen suka ce wannan ana cucin su, ba adalci ba ne. Ta kaka su da kayansu, su da mansu, ba su su sa mishi pricing da za a sayar da shi kasuwa. Shi wannan kamfanoni za su je su yi. Suna tambaya, shin wannan kamfanonin suna tunawa da su kuma ƙasashen nan da abin da suke buƙata su ci, su ciyar da mutanen kasansu, ko dai ribansu ne suke duba in za su sa pricing nan? Shi wannan ƙasashen suka conclude kaman interest ne waɗanga kamfanonin suke dubawa. To shi yasa su wannan ƙasashen suka kafa wato wannan OPEC, inda suka ce daga yau su wannan ƙungiya na Organization of Petroleum wato Exporting Countries, suka ce su za su sa adadi price yadda za a sayar da mai, su za su control adadin nawa za a fita da shi a kai kasuwa. Daga nan aka kafa wannan OPEC ɗin. Sauran ƙasashen suka zo suna shiga ciki, wasu suka shiga suka fita, kamar mu riƙe shi kamar Qatar ta shiga amma ta fita 2019. Yanzu kuma UAE ta ce za ta fita ciki. UAE abin da ya sa ta ba da wannan sanarwa, mutane suna mamaki, suna tambaya. Amma nan Cable FM abin nan Fuad Umar da na binciken ya fito min karara don field mu ne. UAE ta gan kamar yanzu ga kuɗin mai ya hau duniya sosai. Sannan kuma abin da ya faru daga Middle East, rikici game da Iran da kuma America da kuma Israel. Ta gan irin ta duki wasu darasi ciki. To wannan darasin kuma yana cikin, ko da yake in ba ta fada karara ba dai, mu dai masu bincike mun gani ko mun sani. To mu ci gaba. Ta gan kuɗi mai ya hau, amma dai kuma ƙungiyar OPEC a ƙarƙashin jagorancin Saudi Arabia suna sa mata adadi mai da ya kamata ta sayar, sannan kuma sauran ƙasashen da ke cikin ƙungiyar na duka ana sa musu adadi da Saudiyan ciki. To wannan adadin kuma yana sa a keep pricing nan, kowa ya je sayar da mai nan adadi price ɗaya, tunda dukansu sun decide ga number of barrels da za su zo da shi, kenan sun control pricing nan.
Haka kuma in kuɗin mai in ya faɗi, to she su kuma su rage adadin da suke kawo kasuwa. Tun haka rage adadin da ke kawo kasuwa, ka gan kai da zaka zo ka sayi mai kuna da yawa, amma mai kuma an rage shi kasuwa, ka gan price shi ya hau. Yanda ake yi kenan. In dai pricing kuma ya zo ya hau ya kai kila ba su samu yana move da sauri, to she su me? She su zo su kara mai kasuwa. Domin ina sadda abu na sanna da shi da wannan rage wani common sense, domin na sayar maka in sayar da sauran da kari ban sayar ba kuma gashi da yawa kai kuma ka duba wannan, kaga wannan lissafi shi ake yi wurin shanin mai. To UAE kuma ta ce gashi na yanzu kuɗin ya hau sosai, ita kuma tana da mai yana zan zaune, tana son ta sayar, tana gan kamar wow, wannan kuɗin gade za ta ci riba, amma kasancewa tana cikin OPEC ba za ta sayar ba, ba ta satar da shi ta zo da wasu adadin da OPEC ba ta yarda ba. Shi yasa ta ce starting on the 1st of May na shekaran ga 26 wai ta fita cikin OPEC nan, bi ma'ana adadin mai da ta ga dama duka za ta zo ta zuba su kasuwa ta sayar. To Saudiya da OPEC ba su ji daɗi ba, domin wannan kuma ya affect strategy su, ko da yake su kuma sun adjust, sun yi adjustment. Domin adjustment da za su yi shine in ƙasar UAE ta zo da one koko mu je ta zo kamar 2 extra million barrels of oil, ta zuba mai kasuwa 200 million barrels, ko mu ce 2 million nan ce 2 million barrels extra. To Saudiya kuma ya kamata me su ita da OPEC su cut wannan adadi 2 million, ya so pricing nan kar ya canja. In dai ba su cut nasu ba, ba su cire wani mai su kasuwa da ya match adadin da UAE ta kawo ba, kenan kuɗin mai ya mi ya faɗi, domin UAE ta kawo more mai kasuwa, sai sa kuɗin ya faɗi. Na ga muku mai yayi yawa kasuwa, kuɗi na fadiwa. In mai kuma yayi karanci kasuwa, she kuɗin mai ya hau. Yanda abin yake tafiya kenan. Shi yasa OPEC sun matching ta yanda take yin ga. Ita UAE tana kallon mai nan kaman ba shi ne survival ta duka ba, domin muka duba ƙasashen da ke cikin OPEC, Saudiya ita ne leader. Shi yasa ina example da Saudiya. Muka doki Saudiya, 90% wato kuɗin GDP ko kuɗin da take ciyar da mutanen kasan Saudi, abinci da sha da sauransu duka, 90% yana fitowa cikin mai, cikin kuɗin mai, riban da take samu kuɗin mai. Shi yasa kenan Saudiya ba shi cikin interest in Saudiya kuɗin mai ya faɗi wani record low, ya kai level da yake bai match needs mutanen kasan Saudiya, ba shi cikin interest. Shi yasa yana cikin interest ta mai ya kasance yana da wato value da yake bai affect mata budget. Kowane shekara akwai budget da kowane kasa ke yaki da shi, ita nata 90% kuɗin cikin mai zai fito. To amma muka duba UAE, UAE kusan 50 to 60% yake fitowa cikin kusan rabin GDP ta kenan, ko mu ce kuɗin da take buƙata ta manage wato kasarta da shi yana fitowa wato cikin mai, kusan rabi kawai ne. Shi yasa abin da yasa na ba da wannan misali shine me kuɗin da Saudiya za ta duba ta ce ai wannan kuɗin ga cheap ne, a doke shi kamar misali 95 dollars per barrel. Saudiya ta ce ai wannan kai kuɗin yara ne, ita tana so $100 per barrel. Kagan Saudiya saboda wannan budgetinta da kuma percentage da ya kamata ta samu cikin kuɗin mai, saboda shi ne ba ta afford any lower price kamar wurin $75 ko $60. In other words nan, ƙasar UAE ita ta da ce $65 ma ya mata, domin me kuɗin mai nan kamar da na fada 50 to 60% kawai take buƙata ya fito, ta hada da wannan kuɗi 40% ko wani ɓangaren 50% da take samu wurin tourism da kuma hospitality industry ta hada shi kenan ta manage budgeting ta kenan, ta samu kuɗin da za ta ci gaba ta ciyar da mutane kasanta ta develop. Amma Saudiya ba ta use wannan approaching nan. Yana cikin abin da ya sa Muhammad bin Salman ya ce mi yana so ya diversify economy Saudiya, kar ta over rely kan shanin mai domin wannan situation ga. Shi yasa for the meantime nan OPEC sun ci gaba su yi ta kallo abin da UAE za ta yi bayan May 1st, wato muna magana yau sauran kwana 3 a shiga wannan the 1st of May na 26, ranar da yake ta ce ta fita kenan officially. Sun duba su matching ta, in ta zo da shi kasuwa yawa su matching ta. Amma for how long Saudiya za ta ta matchewa? Domin tana matchewa, UAE kuma tana sayarwa adadin nan, tana karɓar kudinta. Saudiya kuma tana matchewa kare fado. Wasu ƙasashen da ke cikin wato OPEC za su yi doki example da wato na UAE, su kuma su kila su ce kaman, ah, inda UAE ta fita ciki, tana ta play wannan game ga ta da mai kuma ta kawo ma OPEC pressure, su kuma su ta katuwa. Bi ma'ana su kuma menene dalilin shiga cikin OPEC? Sun yi su yi wannan. Amma kamar da na fada, ba ƙasashen nan duka za su yi wannan move ba, domin ba duka ne UAE ba. UAE ta diversify da kyau. A su akwai wasu ƙasashen da ke cikin wato wannan OPEC nan wanda yake wato karara kasan kamar fita su fita cikin OPEC nan kai sai ya ka musu matsala. Akwai kasa kamar Nigeria, akwai kamar Algeria, akwai kamar Libya, akwai kamar Equatorial Guinea, akwai kamar Republic of Congo. Wannan ƙasashen ga suna need protection nawa. Akwai Gabon, Angola, Ecuador, ga suna duka suna buƙata, suna cin amfanin protection da wannan wato OPEC take basu. Ko mu ce ita wato Ecuador ita ta fita, in ta fita ta dawo, currently ta fita tun 2020. Aka kuma wato Gabon ta fita 95, amma ta rejoin 2016. Kenan da ta fitan nan ba ta samu ta survive ba, sai ta dawo kuma Gabon ta shiga 2016. Kunga wannan na nuna cewa kaman ka fita ka je ka yi iri yadda UAE take son ta yi nan, ba necessarily ka yi ba, domin strategy UAE completely different, sani economy ta different ne, ba ka hadawa da na Nigeria da su Angola da su Guinea da sauransu. Amma duk da wannan, wasu ƙasashen in suka saura kuma, OPEC ya kamata ta ba su more flexibility yanda za su samu su support economy su. In ba haka ba, su kuma sun decide kamar kai gashi yanzu kuɗin mai ya hau, kamar da UAE take kallo mai ya hau duniya, immediately za ta tasar da millions ta karɓi billions. Me yasa ya kamata ta saura cikin OPEC a sa mata iri wannan limitation na? Shine the key reason abin da yasa ta fita, abin da yasa ta fita. Banda wannan kuma, ita UAE kuma akwai wani siyasa kuma tsakanin ita da Saudi Arabia, inda UAE an san cikin wannan guwa na Gulf nan suna da wani rivalry tsakaninsu. Tana gan kaman cikin wannan ƙungiyar nan Saudi tana da say sosai. Wannan kuma tana ciki dai, amma dai ta fi so dai a ce kaman ba ta cikin inuwan Saudiya cikin wannan OPEC nan, inda Saudiya za ta dictate mata. Shi yasa in summary, abin da take fada ne ita UAE shine mai za ta kula da abin da ke yi makasanta, zai yi makasanta, shi za ta duba ta yi da manta, ba abin da zai yi makasashen nan ko OPEC ba. Abin da interest wannan ƙasashen nan cikin OPEC, ita tana gan kaman ba ta sa na kasanta baya, na kasanta zai kasance yana gaba kafin na OPEC nan. Na keep wannan brief, mun dawo ba da jima ba, mu zo mu ci gaban mu kawo muku more presentation on Qibla FM. Ku bar kuma commenting ku kana saurara kuma kan YouTube wato ko Facebook, ka follow Qibla FM kuma ka samu wannan current update, kuma ka subscribe kuma kan YouTube ka samu all the key updates. Until then, suna na Fuad Umar na ce muku assalamu alaikum.